A karo na farko dai, jagoran Kwankwasiyya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ziyarci gidan wato ainihin gwamnatin jihar Kano, inda yake cewa maƙiyan Abba sun hana shi aiki tsawon mako guda. Kwankwaso ya ƙara da cewar maƙiyan jihar Kano sun ɗauke hankalin gwamna ta hanyar kawo cikas ɗin ayyukansa. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na ɗariƙar NNPP a zaɓen shekarar 2023, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zarge 'yan adawa a Kano da karkatar da gwamnatin Abba Kabir Yusuf na tsawon mako guda. Kwankwason ya yi wannan bayani a yayin bikin ayyana dokar ta ɓaci kan ilimi a jihar Kano. Ya ce, bari na fara taya shi murna a wannan rana mai cike da tarihi, ranar da gwamna yake ayyana dokar ta ɓaci. Gwamnan ya shimfiɗa aiki daban-daban, don haka duk inda ka sa ƙafarka a jihar Kano za ka yi kacibir da ayyukansa. Duk da cewa an ɗauke hankalin gwamnan na tsawon shekaru guda bayan an kammala zaɓe, maƙiyan jihar Kano suka maka shi a kotu, wato kotun ƙararrakin zaɓe, kotun ɗaukaka ƙara, har ta kai ga kotun ƙoli. Mun ga abin da ya faru, duk da sun san cewa babu buƙatar zuwa kotu, kowa ya san cewar ya ci zaɓe a jihar Kano, har maƙiyan suke ikirarin cewa za su yi amfani da ƙarfi don karɓe masa kujera, dalilin kuwa suna da gwamnati. Duk da hakan, gwamnan ya shimfiɗa aiki kan aiki tare da matsaloli, ba mu san abin da yake faruwa ba. Gwamnan yana aiki, hakan ya tuna min halin da muka shiga a wa'adi na biyu. Watanni 2 bayan rantsar da ni a madadin gwamna, mun fuskanci hare-haren Boko Haram a masallacin kasuwanni da kuma ofisoshin 'yan sanda daban-daban, makarantu na ko'ina, amma duk da hakan sai muka mai da hankali akan ayyukanmu, in ji Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka albarkaci jihar Kano, ka kare ta daga dukkanin wani sharrin masharranci. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar tamu mai albarka. Ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa. Ku danna liking a ƙasan.